'Yar jami'a, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabon sarwano suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin 'yar jami'a, littafi na 9. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda to bara ne muku example da Hausa yadda zaki ku gane, sauran aji ma su gane. A ƙara fahimta sosai, don na san akwai wanda ko an buɗe brain ɗinsu ma an zuba musu karatun ba za su ɗauka ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Hawa Jidda, littafin 'yar jami'a littafi na 7, yanzu za mu shiga. Kallo ya ƙara kaiwa Sir Prince ga sauran ɗalibai da ke zaune suna jiran cewarsa cikin sassarfar sararrafaffiyar muryar nan tasa mai cike da ƙwarjini haɗi da izza, haka ya fara magana. Hakika ni nan gaskiya baya cikin tsarin karatu na yin bayani da Hausa, don ya zama dole ne, shi yasa yau zan yi muku. Ku fahimce ni, kun fahimce ni ko? Sauran aji suka amsa da yasa, sannan ya ci gaba da magana yana kai nuni da hannu zuwa ga allo. Duk da lokacin da lokacin ku kuka tashi lissafi irin wannan aiki, to ku ɗauki X a matsayin mace mara kamun kai, ita kuma Y a matsayin mace mai kamun kai. A yayin da X mace mara kamun kai ta gama zagaye duniya, za ku ga ta tara kuɗi masu ɗimbin yawa. A nan a yi nuni ga inda X ta samu maki 100 a yanda calculation ɗin ya nuna. Har ta dinga jin cewa kamar ma ta fi kowa kuɗi. Jama'ar gari kuma su yi ta bibiyarta don neman abun hannunta. Har ta kai ga wata rana kwatsam sai a wayi gari a wannan kuɗin nata ya ƙare a lokacin da zaton mutane bai kai ga haka ba. Nan ya sauke hannunsa a inda rubutu ya nuna O, wato minus, sorry, equal to O, equal to zero. Ita kuma Y mai kamun kai za ku ga tana ta faman wahala a duniya. Ya saita inda aka rubuta Y equal to zero equal to zero. Jama'a ko ta kanta ba za su bi ba, don a tsammanin su san babu wata daraja a tattare da ita, har sai an cimma ga gabar da za ta yi arziki. A lokacin ne jama'a za ka ji suna yabo gare ta. Na ƙididdige muku sai ta kai ta kawo wannan X ɗin na bibiyar Y don samun dacewar rayuwa. Don haka jama'a, wannan labari dai na san kun fahimce shi don na yi muku shine dalla-dalla. Bai kai ga rufe baki ba, waje gaba ɗaya ya ɗauka da tafi, ji kake rab rab rab, daɗi da ihu kai har da shewa na jama'a, kowa na tofa albarkacin bakinsa akan wannan labari. Beauty da ke tsaye gaban desk, kafafuwanta sun kasa riƙe ta, ga wani matsanancin sarawa da take ji kanta ya fara. Duk don wannan ɗan iskar labarin da Sir Prince ya bayar, ta san ba makawa labarin nan da ita yake. Ganin tsayuwanta ba za ta yi mata ba, yasa ta fara takawa a hankali tana dafe kai kamar wata 'yar giya. Ta nufo ƙofa don barin tiyata ɗin. Tana takowa daidai da inda yake tsaye, nan ta ɗago fuska cikin zafin nama ta shiga ƙoƙarin yin magana, amma ta kasa sakamakon raɗaɗi da kanta ke mata. Saurin dukar da kanta ƙasa ta yi, sai ji ta yi kamar daga sama yana faɗin, "Please, among you ladies, someone should help her out," kafin ta faɗi a nan. Maybe ma catch syrup ne ya fara mata aikin. Aiko kamar jira suke class suka ɗorar da wani sabon ihun, kafin ka ce me wajen ya karaɗe da hayaniya. Zizi da ke can saman tiyata cikin sauri ta yi ƙarfin halin tasowa ta nufo wajenta. Nan ta riƙe ta a daddafe har wajen mota. Buɗe motar Zizi ta yi ta sanya ta a ciki tana mai cewa, "Za ki iya tuƙin ko kuwa tuƙa ki?" Hannu biyu ta ɗaga mata kawai da alaman ta bar ta haka, ta koma ciki. Ba don ta so ba haka Zizin ta bar ta zuwa ciki, don ta san halin Beauty, in dai ta kafe abu to a bar ta kawai. Tunani sosai suka kai ta ziyarta Beauty, ta saka wannan ta kunce wancan. Duniya duk ta bi ta gama yi mata zafi, san ma ta rasa me yake mata daɗi a duniyar nan. A ce wai yau har ita jama'a za su yi ma ihu, duk shaharan da ta yi a haka za ta ƙare? Ina wallahi da sake hakan ba zai taɓa faruwa ba, ba zai taɓa faruwa da ni ba. Duka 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 ta kai wa steering motar tata da hannu kafin nan ta kunna motar cikin ɓacin rai ta nufi gate. Har ta bar makarantar. Bayan kimanin awa 2 da faruwar hakan ne sauran ɗalibai suka fara tururuwan fitowa bayan da Sir Prince ya rufe karatunsa na ranar, inda kowa ka gan shi labarin nan dai ɗaya shi ake nanatawa na dizga da aka yi wa 'yar jami'a da sanyin safiyar yau. Shi ko Prince wani daɗi ne ya lulluɓe shi tun bayan fitar Beauty daga tiyata ɗin, ya san ko babu komai yau burinsa ya fara cika a kanta. Hon take ta faman yi amma Babu alamar mutum a wajen. Fitowa ta yi ta nufi gate ɗin, ta buɗe ƙaramar ƙofa ta shige ciki, ta bar mota a nan wajen. Ɗakin baba mai gadi ta nufa, nan ta shige ta yaye labulen ƙofar fa. Mai Beauty za ta gani? Baba mai kwance saman tabarma sai faman gurnanin bacci yake abinsa, daga gani ka san baccin nasa yayi nisa. Dube dube ta so mai can ta hango buta kusurwan ɗaki. Ai da saurinta ta ƙara sawo wajen ta janyo ta. Ruwa ne ciki cikinta har ta nufo baba. Sha kake ji ruwa na malala saman fuskarsa. Figigit baba mai gadi ya miƙe zaune yana Nana ta kalmar shahada. Cilli Beauty ta yi da butar gefe, sannan ta fice a ɗakin tana kunkunin cewa gobe ma ka sake baccin ranar mugu mu gani. Bai iya cewa komai ba baba mai gadi illa cire kayan nasa ya sauya da wasu. Ƙofar falo ta murɗa a zuciya ta shiga, da mamakinta sai ji ta yi an finciko ta da ƙarfi. Ƙasa ta faɗi saman kafet, ta inda ake shiga ba ta nan ake fita ba, saukar duka take ji ta ko'ina. Kuka Beauty ta shiga rerawa tun kana iya jin ƙarar sautin kukan ta ta daina. Sosai umman ta farfasa mata jiki tana faɗin, sakaryar banza da wofi. Uban wa zaki kawo raini a gidan nan? Ko dan kin ga ana zuba miki ido shi yasa ko? To wallahi baki isa ba. Ba za ki sanadiyan shiga ta wuta ba. Dan na san alhakin tarbiyyar ki na a hannuna. Ba kya ganin kowa da gashi sai ubanki ko? Shi baba mai gadi sa'an ki ne? To bari ki ji, daga yau har ran da uban naki zai dawo shi ma ya same ni, duk na tanadar muku, sai dai ki yi silar mutuwar aure na. Amma tabbas ko kin ki ko kin so sai kin gyaru. Sha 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 kawai mara tunani. Maganganun da umman ke ta yi kenan tana ta hake inda suka koma. Su kuma masu aiki sai zagaye da ita suke suna ba ta haƙuri. Sam umma bata bi ta kansu ba har sai da ta yi dukkan abin da take da buƙata don kanta ta gaji ta haye sama ta bar su a nan. Cirko cirko suka yi gaban Beauty don ba ta damar su lallashe ta. Don sarai sun san halinta, yanzu ta wuce a kansu. Kuka Beauty take wiwi kamar an aiko mata da mutuwa, haka ta yi mai isarta ta yi shiru don kanta. Ko da ta tsagaita da kukan nata sai da ta miƙe don falon shiru kake ji, su kansu ma'aikatan sun koma bakin aikinsu. Ta nufi sama ɗakinta ta buɗe ta shige, bata zame ko ina ba sai saman gado. Ta faɗa nan ta ci gaba da kukanta har bacci ya awon gaba da ita. Can cikin baccin ta ji kamar ana tashinta. Ƙara gyara kwanciya ta yi sai ta ji an kai mata duka a kafaɗa. Cikin sauri ta buɗe ido, nan suka ido huɗu da Umma. Ina makullin motar ki? Tambayar da Umman ta fara yi mata da shi kenan. Murya can ciki ciki Beauty ke faɗar yana cikin motar. Bata tanka mata ba. Umma daga jin hakan ta yi waje, Beauty na nan kwance ta ji alamar buɗewar gate ɗin tare da shigowa da mota, wanda hakan ya tabbatar mata da akwai abin da Umman ta shirya da hakan. Duk da ciwo ga raɗaɗi da jikinta ke mata, haka ta ƙoƙarta ta miƙe ta shiga bayi ta yi wanka. Bayan ta fito tana zaune gaban miro, tunani ya faɗo mata na jakarta da wayoyinta da ta bari a cikin mota. Haka ta yi sauri-sauri ta shirya ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Har ta isa falo kenan tunaninta ya kai ga makullin motar. Jim Beauty ta yi na wasu 'yan daƙiƙa kafin nan ta yi ƙarfin halin komawa sama ta doshi sashin Umma. Ƙofar ɗakin ta murɗa a hankali ta shiga da sallamarta. Umma ta amsa mata kai doke, ga wata jarida da ke a hannunta. Hajara, lafiya dai ko? Umman ta ce, cike da tsoro Beauty ta amsa mata, eh, dama Umma kina mota na, ina son ɗaukar kayana a cikin. Daga jin haka Umman ta ɗago kai tana duban ta tace, kinan mota kuma? Da mun yi da ke zan da miki da shi ne, da har zaki biyo ni ɗaki? Shiru Beauty ta yi cike da mamaki tana jin Umman inda ta ci gaba da magana. Iye, tambayar ki nake. To wai da wace tsiyar ma kika aje a motar in ban da wayoyinki da jaka? Su kansu na karɓe, rinda duk kika yi hankali na baki. Sannan kuma kina ji ko daga rana irin ta yau, kan na sake ganin kin baiwa ma'aikatan gidan nan wanki su yi miki. Tunda ke ma mace ce kamar kowa, dole ki koyi wanki don gidan wani zaki. Kina ji na ko? Ido cike da hawaye Beauty ta ɗago kai tana gyaɗawa da alamar zummar eh. Ƙoƙarin barin wajen Beauty ta yi, Umma ta kira ta. Ina zaki kuma? Ai ban gama da ke ba, don na fahimci zaman kaɗaici ke saka ki koyon wasu munanan ɗabi'un, don haka wuce can, ga wuri can ki zauna. Ta yi mata nuni da kujera. Jiki na kyarma haka Beauty ta shigo ɗakin ta nufi kujera da Umman ta yi mata nuni ta zauna. Tun bayan fitarwar Samir daga jami'a bai zame ko ina ba sai gidan su abokin nasa Aminu. Kamar yadda ya saba, yau ma dai zaune ya tarar da Aminu riƙe da jarida yana bibiyar kanun labarai na ciki. Cike da farin ciki ɗauke saman fuskar sai nufo shi.
Daga sallamarsa kaɗai zaka ji ka tabbatar da yanayin da yake ciki mai daɗi ne. Aminu ne ya katse shi da tambaya, "Gaskiya yau dai Prince akwai magana bakin ka ko?" Murmushi Samir ya sake tare da jinjina kai da zummar haka ne, kafin na ya samu waje ya zauna ya maido kallonsa ga Aminu yana faɗin, "Wato yau na ga ribar haƙuri, ribar haƙuri, ribar haƙuri kuma na me Aminu?" Aminu ne ya tambayi, "Ribar haƙuri kuma na me Prince?" Aminu ya tambaya. "Ka san fa a baya na yi niyyar bin duk wata hanya don na ga na kori yarinyar nan a jami'a, amma ka hana ni. To yanzu haka magana da nake maka ta zo hannuna, don kuwa ni nake ɗaukar su statistic. Yau baka ga wulakancin da na yi mata ba." Baki buɗe cike da mamaki Aminu ke kallon Samir, shi ma dai farin ciki yake da wannan labari na abokin nashi. Haka Samir ya ci gaba da zayyano masa dukkan abin da ya faru a jami'ar. Yinin ranar gaba ɗaya a nan Samir ɗin ya yi ta kamar yadda ya saba yi. Wanda hira tasu yau bata wuce akan Beauty ba ne. Bayan sun dawo daga masallaci ne Samir ɗin ya yi sallama da Aminu akan zai wuce gida, har Aminu na tsokanar shi ko dai wajen wata zashi ya fake da wani tafiya gida da wuri, don sanin kansa ne kullum ba sa rabuwa sai ƙarfe 9 ko ma fiye da haka na dare. Hakanan dai suka yi sallama, shi dai Samir ɗin bai biye ta cewarsa ba, ya nufi gida abun shi. Yau ma kamar yadda kullum suka saba yi haka ya yi ma, yana yin hon ɗaya baba mai gadi ya fito ya buɗe masa gate. Cike da girmamawa Samir ya gaishe shi kafin nan ya shigar da kan motarsa zuwa parking space na gidan. Jakar aikinsa ya ɗauko ya fito a ciki, ya rufe motar ya shiga waige-waigen gidan, don yau ya ga sabon al'amari na rashin tashin kiɗa daga sama kamar yadda ya saba ji kullum. Sai ya ji gidan duk ya biya sauya masa, tambayar ko lafiya yake yi a zuciyarsa, amma sanin cewa ba zai samu amsar wannan tambayar tasa ba ne ya sa shi sauke wata guntuwar ajiyar zuciya tare da faɗin, "To Allah ya sa dai mutanen gidan nan yau lafiya suke." Da haka kuma ya nufi sashinsa. Wanka ya fara yi sannan ya ɗauro alwala ya fito. Nafilansa na dare ya shiga jerawa, ba shi ya gama ba sai wajen ƙarfe 10 saura. Yana cikin addu'o'i ne ya ji wayarsa ta fara ƙara, wanda ko dama abin da yake jira kenan. Da saurinsa ya ƙarasa ya ɗauko wayar, ya kara wayar a kunne cike da shauƙi ya ce, "Sweet mommy na." Daga ɗayan ɓangaren ma hakan aka amsa mishi da "My prince." Wani sassanyar murmushi Samir ya sake, dan ba abin da ya fi so kamar ya ji momin ta kira shi da "My prince." Cike da kulawa suka gaisa, yana ta faman nuna yadda yake kewar momin tasa, ita ma haka, dan kuwa akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Bayan sun ɗauki tsawon lokaci suna hira ne momin ke tambayar Samir ɗin akan lafiyar mutanen gida. Shiru ya biyo baya, hakan ya baiwa momi damar sake tambayar nasa. Nan ma dai babu amsa. "Samir?" Momi ta kira sunansa. Amsa mata ya murya na nan ƙasa-ƙasa, sai ta ce, "Ko dai babu lafiya ne Samir? Na ji ina ta tambayar ka na mutanen gida amma ka yi shiru." Daga jin hakan Samir bai ɓoye wa Momi komi ba tsakaninsa da su da mutanen gidan akan yadda Daɗi ya hana shi ko da leƙawa harabar gidan. Sosai momin Samir ɗin ta yi mamakin abun, don har tana nuna masa ko dai zai samu wani masaukin kawai in nan bai masa ba. Nuna mata ya babu komai, zaman nasa da ya kusa zuwa ƙarshe ma. Don a lokacin Samir bai wuce 'yan watanni ya gama bautar ƙasarsa ba. Ba don taso hakan ba, amma ya za ta yi da ra'ayin Prince, dole ne ta haƙura ta bi shi a haka. Sun taɓa hira sosai kafin nan ya sallama da ita ya kashe wayar. Bayan kayan bacci ya iya canzawa kawai tare da gyara komai na ɗakin ya yi tsaf-tsaf, don ya zama na ɗabi'ansa ne Samir kullum kafin ya kwanta sai ya gyara muhallinsa tun a gida. Bayan da ya gama ne kuma sai rage wutar ɗakin tare da bin lafiyar gado ya yi kwanciyarsa. Misalin ƙarfe 7 na safe Samir tsaye yake a gaban motarsa yana ƙoƙarin buɗe ta ya shiga. Ya ji kamar daga sama an kira sunansa da alamar manyance. Saurin juyowa ya cike da mamaki ya dawo da dubansa ga inda sautin kiran ke tashi. Ido ya kai ga dattijuwar da ke tsaye bakin ƙofar sanye cikin dogon hijabin ta fari fat. Tunani ya faɗo masa kan tabbas ko bai tambaya ba wannan ita ce hajiyar gidan. Cikin sauri ya karasa har inda take, rusuna yana gaishe ta. Kai a ƙasa sosai Umman ta ji daɗin yadda ya gaishe ta. Amsa mishi ta yi kafin nan ta yi masa nuni da ya miƙe tsaye. Kasa miƙewa Samir ya yi, sai ma shiga su sosa ƙeya da yake yana faɗin, "Babu damuwa hajiya, nan ma yayi." Murmushi ta ƙara saki wanda ke nuna nuni da farin cikin ta gare shi. Ta ce, "Dama magana ce za mu yi, amma ka je in ka dawo daga aiki sai mu yi ko?" To kawai Samir ɗin ya amsa mata da shi, da haka dai ya miƙe ya nufi mota, ita kuma Umma ta shigo ciki.
Da yake daren jiya Beauty na tare da Umma, dan a ɗakin ta ma ta ci abinci ta yi bacci. Sai ya zama na yau ɗin tashin wuri ta yi, saboda tun kiran sallan farko Umman ta tashe ta. Haka zalika ma bayan sun idar da sallah ta miƙa mata Alkur'ani mai girma, nan Beauty ta shiga karatunta don dole ba don taso ba. Har wajen 6 na safe sannan ta rufe shi ta nufi gado ta kwanta. Dawowar Ummar cikin ne ya bata damar komawa ɗakin nata ta tashi. Beauty da ta yi ɗai-ɗai ta samar da ita, ta same ta a saman gado tana ta bacci har a sako daga gadon babu alamar motsi a leɓenta. Hakan ya baiwa Umman damar kallon ta cike da takaici, ta ce, "Ita addu'ar tashi daga baccin nema sai an tofa miki ko kuwa ya akai?" Cikin mawuyancin yanayi Beauty ta ji tambayar. Ita mamakin abin da ya bata yanzu a ce har ma da wata addu'ar tashi daga bacci, amma gudun faɗan Umman hakan yasa tilas ba don taso ba ta hau mutsu-mutsu da bakinta. Kai ka ce da gaske addu'ar take, har ma ta bar ɗakin. Ba ita ta gama shirinta ba sai kusan ƙarfe 9 na safe, sai ga ta ta fito cikin wasu matsatsun kaya, riga da wando wacce rigar ba za ta wuce gwiwa ba. Sai wani yalelen gele da ta rufe kanta da shi, wanda da shi da babu ma duk ɗaya. Niko ko ta kan breakfast ma bata bi ba, dan yanzu duk abin da za su haɗa ta da shi ko zai haɗa ta da Umma ba ta so, don ko jakar makaranta yau ma wata sabuwa ta ɗauko. Sanda ta shiga a hankali har ta sauko daga sama ta kai bakin ƙofa fita daga falo kenan ta tuna da key na motar da ke wajen Umma. Dafe kai Beauty ta yi kamar za ta yi kuka don takaici, amma ya ta iya, dole hakan za ta koma. Kallo ta fara kaiwa ga suturar da ke jikinta, ta san tabbas ta je wa Umma da wannan shigar ba za su rabu da daɗin rai ba. Shiru ta yi kamar ma mai nazarin wani abu, sai can dabara ta faɗo mata. "Yes, yes," ta faɗa cike da murna. Cikin sauri ta haye sama ta nufo sashinta. Durowa ɗinta na kaya ta buɗe ta shiga lalube. Tsohuwar ajiyar da ta shekara 3 a ajiye ta janyo wani dogon hijab da tun zuwan Daddy Dubai ya siyo mata, akan tana da ta rinka sallah da shi. Ta ɗauko cikin murna da wannan shawara ta samo ta saka shi cike da yi wa kanta dariyan abin da ta yi, ta nufi wajen Umma. To, ke kuma 'yan mata haka ake yi, mamarkin zaki ma wayo? Beauty cikin natsuwa ta tura ƙofar ɗakin Umman ta shigo, zaune ta tarar da ita saman kujera, hannunta riƙe da remote tana ƙoƙarin sanya channel ɗin MBC 4. Ciki ciki kamar mai koyon magana Beauty ta shiga tambayan ta ke. Banza ta yi da ita kamar ma Umman bata san ma da mutum a wajen ba, har sai da Beauty ta kasa nanata ta ƙara nanatawa sannan ta ɗago fuska a daƙile ta ƙare mata kallo tas. Ta yi mamakin yadda ta ga shigar ‘yar ta yau, amma a hakan ta cije ta ɓoye narkakken farin cikin da ke kwance saman zuciyarta na ganin haka. Ta ce, "Gashi can saman madubi, wuce ki ɗauka. Gefe kuma ga wayar ki can, ki ɗauki babbar ke amfani da ita, kuma da zarar kin dawo ki maido min key ɗin nan." To kawai Beauty ta iya cewa jiki na rawa ta ɗauko su ta fita haɗi da janyo mata ƙofa ta rufe tana faɗin, "Yes, yes." Cike da murna Beauty ta sauko ta nufo waje. A gaban motar Beauty ta cire hijab ɗin ta buɗe ta wulla shi ciki. Kallon motar ta sake yi sosai, motar ta yi kyau yadda ta ga an wanke ta sosai ta fita. Haka ta shiga yau kam babu yabo ba fallasa gaisawarsu da baba mai gadi bayan sallamar kullum ta kuɗi da ta yi masa. Ta wuce abunta sai makaranta. Da yake ba ta yi wani breakfast ba, ta fito dole ta shiga ciki ta wuce Stop and Shop. Shiru wajen yau yake tun da safiya ce, sai ma'aikatan da suke ta faman kai kawo suna gyaran wajen. Da shigarta kowa ya yo kanta suna kwasar gaisuwa. Minu kamar yadda take kiran yaron nata na wajen haka ta kira shi, bayan ta zauna ta zayyane masa abin da take da buƙata. Ba ɗauki wani lokaci mai tsawo ba sai gashi nan ya dawo cike da kayan abinci da na sha, haka nan ya jere mata su gabanta. Beauty ta shiga ci hankali a kwance, bayan da ta gama ne tana ƙoƙarin fita daga wajen. Bayan da su suka kai mata total na duk abin da suka yi na ranar, ta biya su kuɗin da zummar a yadda aka saba na rabawa ɗalibai da sunanta. Wasu mata ta gani su huɗu, kana ganin su ka ga riƙaƙƙun mata masu zaman kansu, don lalatattun shigar da ke jikinsu kaɗai ya gama fassara su. Takowa suka yi suka shigo har gaban Beauty, sannan kowace ta ja kujera ta zauna. "'Yar jami'a," sunan da ɗaya daga cikin matasan kenan ta kira Beauty da shi, wanda hakan ke nuna ita ce gaba da su. Ya matsa fuska Beauty ta yi tana kallon ta kafin nan ta amsa mata da, "Lafiya dai ko? Kike kiran sunana da sanyin safiyar nan?" Ƙara gyara zama sosai matashiyar ta yi saman kujera ta fuskanto Beauty sosai sannan ta hau magana.
A gaskiya wato kin gane kina ɗaya daga cikin matan da muke yawan jin labaranki daga maza kai har da ma mata na jami'ar nan akan yadda kike rayuwarki cikin jin daɗi da gogewa. Sai muka ga abin da ya burge mu shine muka yi tattalin tattaki har cikin makarantar nan don samun damar ganin ki. Amma ko da muka neme ki sai aka shaida mana baki shigo ba, sai dai aka nuna mana aminiyarki, ita ta shaida mana kina nan, kina nan a nan. To a gaskiya dai 'yar jami'a, duk da ban sanya za ki karɓi abun da muka zo ba, amma mun zo miki ne da tayin wani babban rabo wanda muke ganin za ki iya. Wannan abun ba komai ba ne illa muna so ki shigo cikin ƙungiyarmu wanda take da reshe da yawa a sassan jihar nan. Muna so ki zama cikin ta biyar a gare mu. Kin ga taron sati da za a yi a gidan uwar ɗaki sai mu gabatar da ke. Yanzu dai tare da ni wannan ta hannun damar tawa sunanta Nusaiba, amma an fi kiranta da Nusi. Wannan kuma ta gefen hagun sunanta Shamsiya, wato Shamsi. Sai kuma ta gefenta Surayya ko ki ce Suri. Daga haka sai ni mai gayya mai aiki Miss Lollipop, wato Lawiza. Bata kai ga aje numfashinta ba Lawiza kamar yadda ta faɗi sunan nata, Beauty ta katse mata hanzari da hannu tana faɗin, To, kin gama?" Carab Suri ta amshe magana don ta ga kamar Beauty ba za ta yi na'am da buƙatar su ba. Ta ce, "Kina ji ko 'yar jami'a, ba wai muna nufin ordinary men ba fa za ki na harka ba. No, no, ba haka ba ne. Manyan alhazawan ƙasar nan ba ma ta jiha ba, duk namu ne, sai wanda kika zaɓa. In ma kin ce ba da maza za ki harka ba, su ma matan akwai su kala-kala. Wa iyazu billah. Sai ki zaɓa kin darje, sai kin zaɓa kin darje kin ga sun miki." Ta ƙara shi maganar Suri tana wani kashewa Beauty ido ɗaya. Kafin Beauty ta samu damar yin magana har Shamsi da ke can gefe ta ciro wani ƙaramin kati mai ɗauke da suna har da lambobin waya ta ajiye gaban Beauty. Ta ce, "Kar ki saurari yanke hukuncinki, ki je ki nazari. Wannan lambobin mu ne, don haka sai mun ji daga gare ki. Muna fatan kuma ba za ki ba mu kunya ba." Miƙewa suka yi a tattare suka fice. Ido kaɗai Beauty ta iya bin su da shi, wai gaba ɗaya gabanta, wai gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Yanda Beauty ke ta faman haɗa zufa zai tabbatar maka da shigar sabon abu cikin ƙwaƙwalwarta. A sanu ta kai hannu kan katin ta ɗauko shi a hankali ta shiga juya shi a hannunta. To, waɗannan mutane me suke nufi da hakan? Na fara mu'amala da wasu mazaje a waje ko me? Wannan ita ce tambayar da take ta faman kai kawo akan cikin ƙwaƙwalwar 'yar jami'a. Lallai 'yar jami'a kina tare da aiki tunda kika gagara amsa wannan tambayan. Kai to mu da masoyanmu ya za a yi su masu amsa? Ai ba mu san yadda za mu yi mu fara amsa wannan tambayar ba. Hauwa Jidda ita ce marubuciyar labarin 'yar jami'a ne, Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. Godiya sosai. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kaya.